Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, duba da cewar fa wasanni suna ci gaba da gudana a gasar cin kofin Euro, kuma ana tafiya ne yayin da jerin ƙungiyoyin suke ƙara shiga mataki na gaba. Kuma a halin yanzu saura zagayen wasanni ɗaya ne kacal a wasannin zagaye na 16 kafin mu mai da hankali dangane da jerin wasanni da za su gudana a wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a wannan gasa na cin kofin Euro. Za mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal, yadda aka yi ta dangana wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a wannan gasa, duk da barin bugun da kai sai mai tsaron gida da mashahurin ɗan wasan ta Cristiano Ronaldo yi. Za mu dubi wannan wasa tare da yadda ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa, duk da cewar ba ta iya zira ƙwallo, amma ta tsinci kanta a zagayen wasan dab da na kusa da na ƙarshe ko shakka babu a wannan gasa na cin kofin Euro. Za mu dubi waɗannan bayanai baki ɗaya kafin kuma mu dangana wato rahotanni da suke fitowa daga jerin ƙungiyoyi daga sassa daban-daban, duba da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta yi babban kamu. Dan Ashworth da ta kwana biyu tana yunƙurin kawa, yanzu kam ya tabbata cewar mallakinta ne bayan ƙungiyar ta da ba'asi a hukumance cewar ta karɓo Dan Ashworth daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Za mu dubi wannan bayani tare da rahotanni da ke ba da tabbacin za a gabatar da Ruud van Nistelrooy tare da Rene Hake, da kuma rahotanni kan Matthijs de Ligt, duka na ƙungiyar ta Manchester United da ƙungiyar take yunƙurin kawa. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai baki ɗaya kafin mu dangana sauran rahotanni. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Arsenal yunƙurin su kan cefano ɗan wasa Calafiori na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna, da kuma yunƙurin ƙungiyar ta Arsenal kan Julius Kounde na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Akwai bayanai daga Barcelona musamman kan ɗan wasa Nico Williams. Za mu taɓa waɗannan bayanai da muke ɗauke da su a daidai wannan gabar, yayin da a birnin Madrid bayani ne kan Kylian Mbappe, raunin da yake fama da shi, tiyatan da za a masa da kuma gabatar da shi tare da yanayin ligansa da ake nema a wato ɓangarori daban-daban a birnin Madrid ɗin a daidai wannan lokaci. Duba da cewar yanzu kan Mbappe ya zama mallakin Real Madrid a hukumance. Za mu dubi waɗannan bayanai ko shakka babu tare da sauran rahotanni da muke ɗauke da su daga Liverpool, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, duka a cikin wannan tattaunawa tare da PSG su Kvaratskhelia na ƙungiyar ta Napoli, wanda yake yunƙurin dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG a daidai wannan lokaci. Za mu shiga cikin wannan tattauna ne ba tare da ɓata lokaci ba, amma dole mu mika saƙon godiya wa Sani Finisha na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Datan ka shigo, gashi ƙasar Portugal ta dangana zagaye na gaba a wannan gasa. Akwai kuma Yakubu, sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, shi ma sakonsa mai kauri ya zo, kuma mun yi data mai kauri a daidai wannan lokaci, mun daure ta, kuma za mu ci gaba da ka bayanai ko shakka babu tare da taimakon Alhaji Naziru Yariman ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Muna godiya da rawar da kake taka a kodayaushe, babu gajiyawa, ba daga kafa, duk lokacin da muka lalube ka kana nan ko shakka babu, domin ganin cewa saƙonni sun iso hannun mu a daidai wannan lokaci. Muna godiya da rawar da kake taka a kodayaushe domin ganin cewa abin da mutane suke so su miko ya iso a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan gabar, mu dangana cikin tattaunawar kuma daga gasar cin kofin Euro za mu faro ko shakka babu. Mu fara daga karawar ƙasar Faransa, don wannan wasan bai daɗi ba ko kaɗan ga maka. Ni dai bai mun daɗi ba. Ban sani ba ko kai ya ma daɗi, amma wasa ne malam ana tafiyar da shi yadda ka san kowa na jin tsoro ko mai oho. Da tun da na ga mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Belgium Dominic Tedesco ya sauya salon da yake amfani da shi, ya koma amfani da 'yan wasa huɗu a baya, huɗu a tsakiya da kuma biyu a gaba, na san cewar kawai ta gida za su yi. Kuma abin da suka kenan, dan musamman a mintuna 45 na farko sun rage yawan damammakin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa ta samu, amma su kuma ɗaya ɓangaren sun ƙara wani, sun gagara yin wani ƙoƙari wanda zai sa su samu su taɓa zare a wato ɓangaren ƙungiyar ta ƙasar Faransa. Babana William Saliba ɗan wasan bani na gama kai ka manta. Saliban nan jan wuya ne ƙwarai da gaske, ya san aikinsa 100%, ya san me ake bukatan yi, gashi yana kullo da kasan ba ɗan shekara 20 da ba 21 ne ke ko da biyu ne kan Saliban gaba ɗaya. Ba wani babba ba ne ba sosai, amma in ka gan shi zaka ɗauka ɗan 25 ne zuwa 30 saboda irin rawar da ke taka a filin wasa. Ya hana Lukaku sakan, yadda ka san babu Lukaku ma a filin wasan haka mai da shi. Kai har irin ƙwallayen da Lukaku yake zirawa wanda na'urar VR take kashewa bai ma gansu ba a wannan karawa karankata kan gabaki ɗaya. Gwagwarmaya ne kawai, wanda wannan rawa da tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa suka taka gaba ɗaya, ba ma shi kaɗai William Saliba ba, duka tawagar 'yan wasan baya tun daga farkon wannan gasa zuwa yanzu, yana ƙara baka tabbacin cewa tawagar 'yan wasan baya ne suke lashe kofuna wa jerin ƙungiyoyi. Kwarai ko da gaske, saboda idan ka dubi lissafin ƙwallo nawa gabaki ɗaya ƙasar Faransa ta zira, ƙwallaye uku ne ba.
In dai ba kuskure nake ba, wasan su na farko ina ga 1-1 aka yi ko ƙwarai wanda aka zira ƙwallo aka abokan kara suka ci gidansu. Wasan su na biyu da ƙasar Netherlands babu ƙwallo a raga. Wasan su na uku Kylian Mbappe ya zira ƙwallo. Kaga ƙwallo biyu kenan. Ga wannan wasan ƙwallaye uku kenan. To uku daga cikin waɗannan ƙwallaye da suka zira gabaki ɗaya, biyu abokan karawa ne suka ci kansu. Billahi lazi abokan kara, kuma ƙwallon da suka zira da kansu ma ƙwallo ne a bugun da kai sai mai tsaron gida da Mbappe ya zira a karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Poland. Ka gane irin damuwan da suke ciki kenan a daidai wannan lokaci. Amma saboda ƙwallayen ba sa shiga ragarsu, shi yasa suka tsinci kansu a wannan mataki na murzale da a wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a wannan gasa na cin kofin Euro. Tawagar 'yan wasan baya ne kawai suke musu aiki cikin kwanciyar hankali, suke samun biyan buƙata ko shakka babu idan ka dubi lissafin yadda yake. Dan gaskiya in ga ma akwai rahotanni ko in ce akwai bayani a sansanin ƙungiyar ta ƙasar Faransa wanda za su baka tabbaci idan ka kalli irin rawar da suke taka, ka gane cewa fa tabbas akwai damuwa, wanda dole ne mai horaswa wato Didier Deschamps ya inganta abubuwa idan har yana fatan cewar kungiyarsa ta wato ƙasar Faransa za ta yi wani dogon tafiya a wannan gasa. Gaskiya duk da cewar tawagar 'yan wasan ba suna taka rawa, amma abu ɗaya da zan gama a wannan mataki shine duk rawar da suke takawa, idan har ba a samun sakamako a ɗaya ɓangaren, to fa tabbas akwai damuwa. Akwai ranar da wannan sa'an ma da suke samu na abokan kara su cikansu hakan ba zai yi ba. Ni abin ya bani mamaki dama na ga wai Randal Kolo Muani wai shine wai zai hafa da ce Kolo Muani da mun gama tsine masa wani ƙwallo zai je ci da Allah da Annabi. Ai na ga maka da aka bincika sai aka ga ai ƙwallon waje ma za ta fita, ba da ba ɗin Jan Vertonghen na ƙungiyar ta ƙasar Belgium ba ma da yanzu wani labari ake. Amma na ga maka ba Saliba ba shi kaɗai, Aurelien Tchouameni ɗan ƙwallon gaske ne shi ba. In dai har kana buƙatar wanda zaka tafi da su yaƙi, in ka ga Aurelien Tchouameni kuma ƙwallon a buga ka ɗauki shi, saboda Arada ba zai baka kunya ba. Kamar yaron nan ya iya ƙwallo shi ma, billahi lazi ya iya zunzurutun ƙwallo ne. In kana neman zallan zunzurutun ball, Aurelien Tchouameni yana da wannan ɗauki da shi ko shakka babu. Ya iya ta ne kawai irin lamba 6 na zamani da ake amfani da su ɗin nan ne, wanda ka san lamba 6 zamani da masu ƙwallo suka iya. To irin su Aurelien Tchouameni kenan. Ba za ka gan suna wasu guje-guje suna du'a ba ruwansu da wani guje-guje da doke-doke, su kawai ajiye ƙwallo a raka ta shine damuwarsu. To abinda Aurelien Tchouameni yake ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa kenan a wannan mataki. Kuma tun daga shi dan wasa Adrien Rabiot ya fuskanci dakatarwa wasan su na ƙarshe, ko in ce wasan su na dab da na kusa da na ƙarshe da za su murza, to tabbas wannan tsakiyar fili an baro N'Golo Kante tare da Aurelien Tchouameni da kuma ɗan wasan da zai shigo cikin tawagar ko Eduardo Camavinga ne domin su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal. Mu dubi karawar ƙasar Portugal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Slovenia ko Slovakia ne, oho dai sun tafi gida yanzu kan kenan. Na huta ni ma da bincike in tsaya kullum ina duba in ga Slovakia ne ko Slovenia waɗannan suke buƙatar duk ne haka abin yake da ruɗarwa. Amma bayani na gaskiya a wannan mataki shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal ita ma ta shiga wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, kuma dole ne ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa ko ta ki ko ta so. Kwarai kwa da gaske ita ƙasar Portugal ɗin ba a zira mata ƙwallo, tana samun damammaki bila adadin, amma har yanzu Cristiano Ronaldo bai samu nasarar taɓa zari ba, inda damuwansu yake kenan su kuma a daidai wannan lokaci. Ana saro ƙwallon ana kawo su duka, amma ba su a gaba ɗaya. Ban tashi kulle ƙofa dangane da lamarin rashin sa'a da Ronaldo yake fuskanta a wannan gasa ba sai da ya barin wannan bugun da kasi mai tsaron gida. Billahi lazi a nan kam ruwa ya taru a zuciyana, na shiga cikin tashin hankali, na ma rasa me yake min daɗi. Maganar gaskiya kenan, ka san daɗin ƙwallo kenan dama ita haka take da daɗi. Yawa daga zarar ta yi daɗi ba abin da kai, in kuma ta rincaɓe zaka ji kaman ka faɗi ka mutu, ka ji zuciyanka yi nauyi. Ƙwarai ko da gaske manya ce mu jinin sai hau kusan 720 ne ko nawa ne oho masa. Faruk Maya ma ya gaya min aikin min billahi lazi jinin sa ya hau, an tara masa ruwa a cikin sa. Ai ba shi kaɗai ba ne. Sani Finisha kuma ɗan adawa mu ne, mun sani ba za ka ɓoye mana ba, mun san kai ɗan adawa ne, billahi lazi asirin ka to dai. Ko Muhammad Nasir shi ma zo yana gaya min ya ce billahi lazi sakamako dai an dai samu kawai an tsire shi kenan. Ce to dama me muke buƙata? Mu shiga zagaye na gaba, kuma mun shiga shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Amma dai akwai damuwa saboda Ronaldo baya shan ƙwallo. Kana ga da ransa ya ɓaci, tsabaragen takaici ne kawai Ronaldo ya fashe da kuka. Haba mala, takaici ne kawai na cewa wai shi ne ga ƙarshen ƙwallo a irin wannan lokaci mai mahimmanci, shi da yake ba 'yan wasa ƙwarin gwiwa, yake taso da su a lokacin da suke fuskantar ƙalubale, kawai sai ga Ronaldo yana kuka. Na gaba ni dai tashi ne kawai na tsaya, ban ma san ina zani ba, in tafi gida ne ko in tafi ɗaki in je, ni ban ma san menene yake damuna ba, kawai dai ina tsaye ne. Amma Ronaldo ya burge ni. Me yasa nace ya burge ni shine daga wannan lokacin.
Da ya barin bugun da kai sai mai tsaron gida, aka tafi hutun rabin lokaci na wato ƙarin lokacin da aka yi, aka dawo daga wannan lokacin da ya kukan zuwa a kai bugun da kai sai mai tsaron gida mintuna 15 ne. Amma a nan Ronaldo ya kwantar da hankalinsa, ya sauke kansa, ya da cikin hayyacinsa, aka karkare wannan mintuna 15 ɗin da suka rage. Aka tafi bugun da kai sai mai tsaron gida. Ronaldo shi da kansa ya ɗauki bugun da kai sai mai tsaron gida na ƙasar Portugal ta farko je zirata. 'Yan wasa nawa ne za su iya maka a duniyar ƙwallo, za su iya maka haka a duniyar ƙwallo? Ai daga zaran wani ya fashe da kukan na kenan. Ya riga ya gama rikicewa, amma da yake abin yana nan a cikin kansa, akwai gogewa, ba yau aka fara ta ba, ba gobe za a gama ba, kuma ba jibi za a gama ba, an kwana bi a harkar. Shi yasa ya samu wannan kwanciyar hankalin da ya je sake ɗaukan wannan bugun da kai mai tsaron gidan ya zira ta a raga. Amma mutum ɗaya da za dole ƙasar Portugal za su gode wa shine Diego Costa, mai tsaron ragar ƙungiyar. Tun daga ƙwallon da ya buge na Benjamin Sesko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar wato Slovakia ko Slovenia ne, oho musu ne. Tun daga wannan ƙwallo da ya buge, tun daga nan ya fara aikinsa a wannan karawa. Na ga Saje Fulka ya zo yana gaya min wai ƙasar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal gwanda da ba su ɗauke shi ba, kaza kaza kaza, ba mutuwa da dama ɗaya. Ai ni ya burge ni gama gaskiya. Ai daga kan na ga maka ci ya burge ni gwanda da ya bar in bai bari irin wannan damar ba, da yanzu muna nan takaici ya dame mu, da muna ƙoƙarin karkan mu ƙwarai ƙwarai gaske. Amma kaga da yawan nan barin an tafi bugun da kasi mai tsaron gida, kuma mai tsaron raga Diego Costa ya buge bugun da kasi mai tsaron gida guda uku gaba ɗaya da ƙungiyar ta buga. Sai da na zauna ina mamaki, ce to su menene dalilin da yasa suke zo a je wannan mataki na bugun da kasi mai tsaron gida kuma ba shirya ba? Ya kamata a ce sun shirya domin ganin cewa sun ba da matsala wa ƙungiyar ta ƙasar Portugal. Amma Diego Costa, mai tsaron ragar ƙungiyar ta ƙasar Portugal, bai babu kunya ba. Yayi abin da muka kawo shi wannan gasa yi, kuma ya ceci ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal. Ko shakka babu, idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci, ba ma ƙasar Portugal ga kai Cristiano Ronaldo musamman, dan da aka tashi da wannan wasa sai da Ronaldo ji daga ganin yadda ya rungume shi, kasan godiya kawai yake masa daga cikin zuciyarsa, yana gode masa saboda rawar da ya taka. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu, billahi lazi, saboda mun tsira da mutuncin yanzu ka kenan Ronaldo. Amma dai yanzu damuwar mu shine wannan kofin yanzu, ƙwarai ku da gaske. Mu ci gaba da fafutuka kawai, ƙwallayen za su zo, za su zo, za su zo, don har-haren da yake kaiwa sun yi yawan da yanzu kam matakin zira ƙwallon ne kawai ya rage. Ronaldo zai sha ƙwallo a wannan gasa kafin a karkare ta insha Allah. Mu je zuwa kawai, za mu ga yadda lamarin zai kasance, ko shakka babu. Amma dai ko menene zai je zo, muna tare da Cristiano Ronaldo kan jiki kan ƙarfi sai inda ƙarfin mai kare. Wasanni da za a murza ko shakka babu a ranar Talata a wannan gasa na cin kofin Euro. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Romania da misalin ƙarfe 5 za su tunkari Netherlands, yayin da ƙasar Austria ƙarfe 8 ne za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Turkiya a wannan gasa. Na san magoya Real Madrid za su mai da hankali sosai dangane da karawar ƙasar Austria da ƙasar Turkiya. Dangane da ɗan wasa Arda Güler na ƙungiyar ta Real Madrid, dole ne zai buga wannan wasa idan har mai horo son yana buƙatar nasara, saboda ɗan wasan a duk lokacin da ya samu kansa a fagen daga yana ba mara kunya ko shakka babu. Ƙasar Netherlands ma tana da fitattun 'yan wasa irin su Memphis Depay, su menene sunan su, Matthijs de Ligt da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United take hari, su Virgil van Dijk, duka suna nan a cikin togar, su Jeremy Frimpong wanda na ga jerin ƙungiyoyi su ma a halin yanzu suna yunƙurin ganin cewa sun kashi a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga waɗannan jerin wasanni guda biyu, amma duka ba wasu ƙungiyoyi ne masu nauyi wanda za ka yi tsammanin cewa za a samu wani gagarumin abu da zai faru ba. Yana iya faruwa, amma 'yan wasan idan ka dube su gaba ɗaya, ba ka kalli kamar karawar ƙasar Portugal irin 'yan wasan da take da suka, amma bugun da kai sai mai tsaron gidan da Bruno ya ci, wallahi ta bugu. Na gama Bruno jan wuya ne, kamar ta kai Bruno shege ne, billahi ya san harkar nan. Bernardo Silva ba na ga yanzu ya koyi bugun da kai sai mai tsaron gidan, na ga ya buga ta da kyau, amma 'Yan Oblak ma maye ne mai tsaron ragan, shi sa suka buga ƙwallon da kyau ai. Bruno dan ma ƙasar ta Slovakia ne ko Slovenia ko ni ba na so riƙe sunan su ba, yanzu sun taka wa Bruno birki ne, shi yasa wasu abubuwa ba su faru a wannan wasan ba. Amma dai ga su kam yanzu ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar ina, Faransa. Kylian Mbappe tare da gwarzansa lokacin da yake tasowa, mutumin da yake kallo a duniyar ƙwallon ƙafa, Cristiano Ronaldo. Ronaldo kambun kaftin ɗin ƙasar Portugal a hannunsa, Mbappe, kambun kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar ina Faransa a hannunsa a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ko shakka babu, duk wani damuwa da kake fuskanta a daidai wannan gabar, in dai sunan damuwar rashin lafiya ne, ka je wannan shago ka gaya musu ga damuwarka. Da idan Allah a wannan shago za ka samu sauƙi dangane da dukkan wata ƙalubale da kake fuskanta in dai ta rashin lafiya ne. Ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu ga damuwarka, insha Allah shikenan kai ban kwana da ita. Saboda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin su na musamman, magani ne wanda fa sunansa Mi Aniyo. In dai har kai amfani da shi, tabbas ban kwana tabbata dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za ka yi ban kwana da waɗannan jerin cututtuka idan har ka mallaki wannan magani na Mi Aniyu a ko ina kake a faɗin duniya. Da yardan Allah shikenan magana ya riga da ya ƙare. Ba ma waɗannan jerin cututtuka kaɗai da na sabo ba, akwai jerin cututtuka daban-daban wanda suka yi amfani da maganin suka tabbatar yana magani, wanda kai ma sai ka mallake shi zaka zo kai godiya saboda rawar da zai taka ma. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na Red Lion, magani na ƙarfin gaba wanda tabbas ana buƙatar maza ne su yi amfani da shi domin ganin cewa sun murmure daga wani ƙalubale na ƙarfin gaba kuma sun same shi a daidai lokacin da suke buƙata. Idan har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, zaka zo kai godiya saboda rawar da zai taka ma domin ganin cewa ka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Duk wata matsala da ta shafi hawan jini, ka dangana wannan shago ka ce musu fa tabbas damuwar ka hawan jini ne. Ana baka wannan magani shikenan magana ya riga da ya kare, kai ban kwana da duk wata matsala mai suna hawan jini da yaddan Allah a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin su na cutar kansa. In kana fama da matsalan kansa ne, kamar da ka sani ana gwagwarmayar samun maganin cutar kansa a asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine babu nadama, babu wani koma baya, zaka samu abin da kake buƙata da yaddan Allah. Saboda a wannan shago tabbas wannan maganin sai yana nan ziryan a daidai wannan lokaci. Ga maganin sa na cutar koda, duk wata matsala ta cutar koda kana shan wannan magani shikenan ka ban kwana da ita insha Allah. Ka mallaki wannan magani na cutar koda, kana amfani da shi, magana ya riga da ya kare dangane da wata ƙalubale ta cutar koda da idan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. In kana fama da matsalar ulcer ne, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine domin ganin cewa ka karɓi wannan magani kuma shikenan ulcer kam ta yi tafiyar ta, kai ma ta kai naka, saboda fa tabbas sauƙi ya riga da ya samu da yardan Allah. Ka lalube su akan 08025307274 da kuma 07033773112. Su ne jerin lambobi guda biyu wanda tabbas idan har kan mallaki wato waɗannan lambobi, za ka iya lalubar Ana Ruwa Herbal Medicine a ko'ina kake a faɗin duniya domin ganin cewar ka samu jerin magungunan su masu nagarta, magungunan su masu tasiri, magunguna masu inganci wanda fa tabbas ba za ka yi nadama ba, sai dai godiya kawai da za ka zo kai, saboda fa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Insha Allah za ka samu dukkan sauƙi da kake buƙata daga wannan shago da yardan Allah. Mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ƙwarai ko da gaske, kafin su zo suke na bar su a ƙarshe, kullum hayaniyar su kenan, saboda gaskiya a United akwai bayanai ko shakka babu, kuma bayanai ne masu inganci wanda za su faranta ran magoya bayan ƙungiyar. Tun a sanyin safiyar ranar Litinin 1 ga watan Yulin shekara ta 2024 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta gabatar da sabuwar riga da za ta sanya domin tunkaran kakar wasan shekara ta 2024 zuwa 2025, wanda wannan kaka tabbas dole ne magoya bayan ƙungiyar su fatan cewa za a samu inganci tare da ci gaba a cikin ƙungiyar ko shakka babu, musamman idan kai la'akari da yunkurin da suke a wannan mataki na ganin cewar sun inganta abubuwa a cikin ƙungiyar. Dan Ashworth shine mutumin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta kamo a daidai wannan gabar, inda shine sabon mutumin da ya tabbata cewa sabon daraktan ƙungiyar ta Manchester United ne shi, bayan yarjejeniya ta kullu tsakanin United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Bayani shine Newcastle ta shiga damuwa dan Newcastle ta ce fanar da matasan 'yan wasa guda biyu. Billahi lazi, matasan 'yan wasa guda biyu fa, ɗaya daga cikin su da karamar ƙungiyar ta Newcastle ya fito, amma wasannin da ya buga gabaki ɗaya guda biyu ne a gasar cin kofin FA ne ko karbu duka duka, ɗaya 35, ɗaya talatin da nawa ne suka sayar. Aka haɗa kuɗin jimilla fam miliyan 65 suka samu daga cefanar da waɗannan matasan 'yan wasa guda biyu, Yankuba Minteh da shi da wai baya sunansa, saboda suna ganin akwai damuwa. Mallam, cuwa-cuwa kawai aka haɗa saboda a shirya littattafai yadda ya dace domin ganin cewar ba a same su a damuwa ba. Da suka yi wannan.
Sai suka haƙura suka sallamar da Dan Ashworth wa Manchester United. Da sun buƙaci fan miliyan 20, amma da suka gane akwai damuwa sai suka haƙura suka sallami Dan Ashworth akan kuɗin da bai ma kai wannan fan miliyan 20 ɗin ba, kamar da bayanai suka nuna. Yanzu Dan Ashworth kawai aiki zai kama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kai tsaye, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Saboda ko manya ya turo mu wannan bayani a sanyin sabbin ranar Litinin dangane da waɗannan bayanai da suka shafi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Dan Ashworth, ana sa ran cewa duk wata harkar ƙwallon ƙafa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United duka tana ƙarƙashin jagorancinsa ne. Jason Wilcox shine mutumin da zai dinga aiki ƙarƙashin jagorancin Dan Ashworth. Shi kuma Dan Ashworth, ogansa zai kasance Sir Dave Brailsford a cikin ƙungiyar ta Manchester United, domin ganin cewa an tafiyar da abubuwa ta hanyar da ya dace a cikin ƙungiyar. Kaga duka waɗannan mutane, akwai Umar Bara da kuma Oga kwata-kwata wanda shi ma yana zuwa. Duka dai mutane ne wanda suke da gogewa akan harkar ƙwallon ƙafa, mutane ne wanda suke cikin ƙwallon ƙafa ba yau ba wai yau suka fara ko gobe za su a mutane ne wanda ba kasuwanci suka saka a gaba ba, harkar ƙwallon ƙafa da ilimin ta shine abin da yake cikin kansu. Umar Bara da fa City, Manchester City ya bari, wanda babban rashi ne wa ƙungiyar, sun shiga takaici da bar ƙungiyar. Wilcox aikin sa ya watsar a Southampton dangana Manchester United. Ga shi karan kansa yanzu Dan Ashworth, wanda ƙwato shi aka yi daga Newcastle United ƙarfi da yaji. Ba a nan yunkurin sa ya tsaya ba. Shi ma Umar Barada an bayyana cewa da yake yunƙurin kama aiki a wannan watan, akwai wani babban kamu da yayi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Dan tuni ya tabbata cewa akwai ɗaya daga cikin mutane, wato Christopher Vivell, wanda aka tabbatar da cewa za a kawo shi Manchester United ne ya aiki na wannan kasuwar musanyar 'yan wasa kawai. Saboda ilimin da yake da shi na fito da iyakar iyawar ɗan wasa, ya gaya maka wannan ɗan wasan za a ci ribansa. To yana da wannan ilimin da idan ya ga abu zai gaya maka irin riban da za a ci tattare da shi. Wannan Christopher Vivell aikinsa kenan, kuma tuni aka bayyana cewa shi zai yi aiki ne tare da Umar Barada a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, saboda yunkurin ƙungiyar na ganin cewa sun saita sabon aiki a cikin ƙungiyar, sun kuma saito sabon hanyar harkar ƙwallon ƙafa a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Komai ya duk wata yarjejeniya ta riga ta kullu da Christopher Vivell a daidai wannan lokaci. Abin da ya rage kawai shine samu izinin aiki a ƙasar Ingila domin ganin cewa ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba tare da ɓata lokaci ba, ya kama aiki a cikin ƙungiyar. Wannan ma babban kamu ne wanda tabbas za a ci riban ko shakka babu. Gaskiya abubuwa suna ɗaukan City a birnin Manchester a daidai wannan lokaci, musamman ɓangaren jan. Kwarai ko da gaske, saboda dama korafin kullun ya ƙare akan menene iyalin Glazer suke yi, su waye da su waye suke tafiyar da harkar ƙwallon ƙafa a Manchester United. To gashi yanzu kam an same su daga kan Umar kai tun daga kan Sadiq da ke Brentford da Jean Claude Blanc kan nan ba san ƙwallo ba, amma su suna da ilimin tafiyar da ayyuka ne ta hanyar da ya dace. Kuma idan aka zo lokacin da ya kamata a baka dama kai aikin ka, za su baka dama domin ganin cewa ka taka rora a ɓangaren aikin ka. Amma daga kan Umar Barada da suka kawo, wannan ba nuna maka su ma sun san abin da suke. Umar Barada daga City, Jason Wilcox daga Southampton, ga Dan Ashworth daga Newcastle, ga wannan wanda aka ɗauko Christopher Vivell ɗin, shi ma an bayyana cewa ya aiki tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a baya. Duka mutane ne wanda za su yi yunkuri na ganin cewa sun ɗauko Manchester United daga yunkurin da take na ganin cewa ta lime a ruwa, sun zaro ta a wannan ruwa, sun kuma fito da ita domin ganin cewa magoya bayan ƙungiyar sun samu farin ciki, musamman a kakan wasa mai kama, tun da gashi an gabatar da sabuwar riga. Dangane da kakan wasa mai kamawa, Matthijs de Ligt na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich shine mutumin da suka tasa a gaba a wannan matakin gaba. United ta taso dan wasa Matthijs de Ligt a gaba yanzu yanzu da ina ga maka sun riƙe wuta kai tsaye domin ganin cewa sun samu Matthijs de Ligt a cikin togar su. Dan an bayyana cewa akwai tayin United na contract shekaru 5 da yake hannunsa a wannan mataki. Kwarai ku da gaske, saboda sun riga sun sallama ba za ma su koma neman ɗan wasa Jarrad Branthwaite na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ba. Matthijs de Ligt shine mutumin da suka taso a gaba domin ganin cewa sun mallaki shi, kamar da bayanan suka nuna. Tattaunawa tana ci gaba da gudana tare da ɓangaren ɗan wasa Matthijs de Ligt, kuma abin da ya rage shine yarjejeniya kawai ake buƙatar tukunnu, musamman dangane da albashinsa, sai kuma su mai da hankali wajen ganin cewa sun kullu yarjejeniya tare da Bayern Munich. Duk da bayan an bayyana cewa fam miliyan 50 take buƙata daga hannun United domin ganin cewa ta ci fanar da ɗan wasa Matthijs de Ligt, kamar da bayanai suka tabbatar. Matthijs de Ligt da rahotanni sun tabbatar da cewa yana nan yana tattaunawa tare da Erik ten Hag, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, saboda sun yi magana a waya sosai, kamar da bayanai suka nuna. Duka dai a yunkurin ƙungiyar ta Manchester United na ganin cewar ta Ta samu ta tsira da mutuncinta, ta kuma cefano wannan ɗan wasa zuwa taka mata rawa. An bayyana cewar Matthijs de Ligt yana dakon bayani ne kawai daga bakin United na cewar yarjejeniya ta kullu tsakaninta da wato ƙungiyar ta Bayern Munich domin ya tsallake ƙungiyar ta Bayern ya dangana birnin Manchester ya taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kwarai ku da gaske. Bayanai sun tabbatar da cewa ana sa ran a wannan mako na United za ta yi domin ganin cewa ta ci fano Manuel Ugarte daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. United dai an bayyana cewa tana kallon Kobbie Mainoo a matsayin ɗan wasan da zai taka rawa ne daga akwatin yadi na 18 na ƙungiyarsa zuwa akwatin yadi 18 na abokiyar karawa, don haka suna buƙatar ɗan wasan da yake da ƙwarewa wajen tare gida. To shi yasa za su ci fano Ugarte domin ganin cewa ya tallafa Kobbie Mainoo a cikin togar ƙungiyar ta Manchester United. Ruud van Nistelrooy tare da Rene Hake duk ana zaran cewar a wannan mako United za ta tabbatar da cewa duka sun zama mallakinta. Ka bari United sun san me suke yanzu kamar gaya ma gaskiya. Billahi alladhi la ilaha illa huwa. Amma duk da haka ba zai hana mu tura manya ya je so ya doya da safe ba. Kawai shine so ya doya da kwai kawai shine aikin sa yanzu. Ci a ɗauke shi a birnin Manchester ba ya kama aiki ko zai dinga soya wa Rashford. Wataƙila idan yana soya masa, in ya saka masa gishiri da yawa, ya ce in yi ƙoƙari gobe ya kware, in yi ƙoƙari sai a rage gishirin, ina ga hakan zai fi. Kwarai ko da gaske. Amma dai a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar a daidai wannan lokaci tuni ta yi amfani da damar da take da shi a cikin kontragin David Raya domin ganin cewar sun biya fam miliyan 27, sun ɗauki mai tsaron ragan akan kontragi na dindindin tare da yarjejeniyar dindindin daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford, kamar da bayanan suka nuna. Komai ya riga da ya kammala. Yanzu haka dan wasa mai tsaron raga David Raya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya zai zama mallakin Arsenal akan kontragi a hukumance daga zaran ya dawo daga gasar cin kofin Euro, kamar da bayanan suka tabbatar. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta buƙaci lokaci daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal domin ganin cewar sun yanke hukunci kan ɗan wasa Julius Kounde. Bayanan sun tabbatar da cewar idan har Ronald Araujo ya adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona nan, ko in ce idan ya zauna, to a nan ne ƙungiyar ta Barcelona za ta buɗe ƙofa domin ganin cewar ta cefano ɗan wasa, ko in ce ta cefano da ɗan wasa Julius Kounde daga cikin tawagarta. Kounde dai an bayyana cewar ƙungiyar ta Barcelona tana da aniyar cefanar da shi ne akan kuɗi da mafi ƙarancin kuɗi shine euro miliyan 60. Abin da suke buƙata kenan kan ɗan wasa Julius Kounde. To kaga Arsenal ko dole su gyara ƙwallon su domin ganin cewa sun ɗauki wannan ɗan wasa, amma Arsenal suna da kuɗi ba. Dama gaskiya ma kenan, billahi lazi duk wata hayaniya da ake kuma daɗi ne da su shine ba sa karya doka. Ba maganan karya doka, ba maganan yin wani abu da bai dace ba. Abin da suke kawai shine ana tafiya kaga da Arsenal da Manchester United da Liverpool duka ba ruwansu da karya wata doka, amma kaga City da su da Chelsea, ka rabu da su kawai. Sun su kaɗai suka san me suke shiryawa, shi yasa kullum za ga suna rikici kafin ranar kaza su yi kaza, kafin ranar kaza su yi kaza. City kan ma sun fi kowa hatsari, saboda City su tuntuni suka gama shuka tsiyarsu, shi yasa yanzu ba sa ma komi hankalinsu a shi yasa kaga ana bin su bashin wai karya doka 110 duk da suka yi, billahi da shi yasa sun buɗe ƙofa su Newcastle, gashi su ma suna yi. Allah dai ya sauke lamarin kawai shine abin da zamu ci. Amma dai ƙungiyar ta Arsenal tana da euro miliyan 60 aljihunta ko shakka babu, kafin shugaban magoya bayan ƙungiyar Barista ya je zo ci ina tona musu asiri, ko shi ko Yusuf ko Isa mai faci. Kwarai ko da gaske. Amma dai Kabiru direban trailer, kar ka jawo trailer ka zo Kaduna ka ce za ka fita kaina. Kwarai ko da gaske. Mu tsallake waɗannan bayanai, amma mu makale a ƙungiyar ta Arsenal, inda bayanai suka tabbatar da cewar yanzu haka da aka cire ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya a gasar cin kofin Euro, to ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna tana dakon cewa jerin ƙungiyoyi daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila dukansu za su fito domin ganin cewa sun yi fafutukar neman ɗaukar ɗan wasa wato Calafiori na ƙungiyar ta Bologna. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal an bayyana cewa idan ta yana kan wannan ɗan wasa, amma sai dai ɗan wasa Calafiori ya fi mai da hankali ne wajen ganin cewa ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus. Amma matsalar shine akwai matsalar da ke gudana tsakanin Juventus da ƙungiyar ta Bologna saboda mai horaswa Thiago Motta. Akwai sarƙaƙiya a cikin mu'amalar su, yasa ake ganin cewa tabbas akwai damuwa dangane da lamarin, shi yasa zai yi wuya dan wasa Calafiori ya dangana ƙungiyar ta wato Juventus, kuma ana ganin Arsenal ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda Chelsea yanzu ya tabbata cewa tana buƙatar ɗan wasan baya ne ƙwararre wanda ya iya ƙwarai da gaske, wanda ya iya buga ƙwallo, shine abin da suke son saya kamar da bayanan suka nuna. To shine dalilin da yasa ƙungiyar ta wato Chelsea ake ganin za ta yi fafutuka domin ganin cewa ta ce fa wannan ɗan wasa Riccardo Calafiori na ƙungiyar ta ƙasar Italiya.
Za mu jira mu gani. Tuni dai ƙungiyar ta Chelsea aka bayyana cewa ta tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa Marc Guiu daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona akan kontragin shekaru 5, yayin da ƙungiyar aka tabbatar da cewa dai wannan ɗan wasa tuni ya bayyana matuƙar jin daɗin sa tare da farin cikin sa na dangana ƙungiyar ta Chelsea, inda ya jaddada cewa ƙungiyar bayani da ta masa dangane da yunkurinta a shekaru masu zuwa kan harkar ƙwallon kafa shine abin da ya sa ya adabo daga Barcelona ya dangana ƙungiyar, kamar da bayanai suka nuna. Kar daga baya ka zo kana ce mana ba haka ba, ka san matsalar ƴan ƙwallon nan ƴan iska ne. Yanzu sai ga maka ai sun ce kaza, sai daga baya in an wuri yayi wuri sai zo ce ai dama an samu matsala a waje kaza, ko in ya samu ya bar ƙungiyar sai ya tona masa asiri yake sun yi shiriri ta. To mu tsallake waɗannan bayanai daga Chelsea mu dangana birnin Barcelona. Dan an bayyana cewa a watan Yulin da muke ciki ko watan Agusta, a nan ne ƙungiyar ta Barcelona ake sa ran cewa za ta shiga tattuna na musamman domin ganin cewa ta ce fano dan wasa Joao Cancelo daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City da kuma Joao Felix daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Ana sa ran cewa a wannan wata ne ƙungiyar za ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico tare da Manchester City dangane da waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu. Tana so ta san farashin 'yan wasan, tana so ta san menene ake abin da ake buƙata gaba ɗaya jimilla domin ganin cewa ta ɗauke su. Kwarai kwa da gaske, amma sai dai rahoton bai yanke bayanin cewa kontragin dindindin ne Barcelona za ta fita domin ganin cewa ta ɗauko waɗannan 'yan wasa guda biyu ko kuwa a ransa za ta ƙara karɓuwa ba. Hansi Flick ya riga ya sahale domin ganin cewa ɗan wasan sun da a kakan wasa mai zuwa. Amma sai dai bayanai sun tabbatar da cewa abin da ya sa Barcelona wato a ranar Lahadin ta gabata ƙwarai ko da gaske ta ba da bayani a hukumance cewar ta raba gari tare da waɗannan 'yan wasa shine a cikin yarjejeniyarsu babu wani wurin da aka tabbatar da cewa akwai damar da za su yi ɗaukar su akan kontragin dindindin. To shi yasa suka fito suka ba da wannan ba'asi na cewar 'yan wasan kontragin su ya ƙare a birnin Barcelona. Amma dai bari mu jira mu ga a wannan wata ko watan Agusta yadda Barcelona za ta ce funo waɗannan 'yan wasa guda biyu akan kontragin dindindin ne ko aransu za su sake karɓa, kamar da bayanai suka nuna. An bayyana cewa Xavi Hernandez, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, shine mutumin da ya riga ya kammala komai dangane da cefano ɗan wasa Stanislav Lobotka na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli tun kafin tunkaransa a gasar cin kofin zakaru wasan zagaye na 16 da suka murza. Tun kafin wannan wasa Xavi ya kammala komai dangane da Lobotka, amma ficewarsa daga ƙungiyar shine ya sa kafa ya shura komai ya watsi da wannan yarjejeniya. Saboda yanzu an bayyana cewar Barcelona kamar ba ta da sha'awar ɗaukar Lobotka ne kamar a cewar rahotanni. Kwarai kwa da gaske, amma dai ba a si guda ɗaya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ɗan wasa Lobotka ya bar ƙofarsa a buɗe gaba ɗaya domin ganin cewa ƙungiyar ta zo ta ɗauke shi, kamar da bayanan suka nuna. Shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba na shi ne zo yana jaddada min bayani da safe, yana cewa wai na manta da shi, na daina neman sa. Ka san na ga maka wani lokaci abin yana wahala, musamman idan mutum ya ɓace ɓat baya ba da wani ba'asi, in an yi abubuwa sun faru ba zai a in dai kana faɗa zaka ga in dai bayanan suka zo, balle kai shugaban magoya ba, dole ne a baka hankali mu ji bayanan da kake kawa domin mu isar da saƙonka ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kawai ka fito ne duk abin da ya faru ka zo, kamar yanzu wannan Felix da shi da Cancelo nan, ka zo ka ce ba kwa san su, sai mu zo mu ga mu ce shugaban magoya baya ce ba a so. Kaga in sako isa shikenan sai gaba za su yi su ba. Kwarai da gaske za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan mataki, yayin da ƙungiyar aka bayyana cewa ƙungiyar dai a daidai wannan lokaci ta riga ta gane cewa bata isa ta bar Nico Williams ya tafi wata ƙungiya ba tare da sun ɗauke shi ba. Saboda na ga akwai bayanai da suke zuga ƙungiyar ta Barcelona a yankin ƙasar Spaniya a wannan mataki na cewa idan suka kuskura Nico Williams ya tafi wata ƙungiya, to tabbas sun bar Madrid ta ci gaba da tsere musu kenan, dan suna ganin idan suka ce fa Williams to ya zama na cewar Madrid ta ɗauki Mbappe, sun ɗauki Williams. Dan haka akwai sauran rikici tare da fafutuka a ƙasar Spaniya kenan dangane da lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Dan an bayyana cewa Joan Laporta, shugaban ƙungiyar ta Barcelona, zai yi dukkan mai yiwuwa tare da ma'aikata a cikin ƙungiyar domin ganin cewa sun kawo Nico Williams. Ko menene ake buƙata za su yi don su ɗauki Nico Williams daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club. Nico Williams an bayyana cewa kofarsa a buɗe take, shi ma ya riga kafe kai da fata dakon Barcelona kawai yake, kuma ya riga jaddada ƙungiyar ta Barcelona cewa in ba Barcelona ba zai rijiya yanzu kam. Ya riga ga musu, to kawai abin da ya rige shine Barcelona ta zo da ce ga kuɗi su ɗauke shi. Dan ɗan wasan rahotanni sun ce akwai tayi da ya shiga daga birnin London filin wasa na Stamford Bridge. Kuɗaɗe ne maƙudai, euro miliyan 15 zuwa euro miliyan 20 shine abin da suka masa tayi a matsayin albashi, kuma a shirye suke domin ganin cewa sun biya kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa, wannan euro miliyan 60 nan.
Amma duk da haka ɗan wasan ya rufe idan sai ci allamfir shi idan ba Barcelona ba fa sai dai ga kowa ya haƙura. To kaji Barcelona kuma yanzu gwagwarmaya ne na yau daban, na gobe daban, na jibi da safe daban. Amma bari mu jira mu ga shin za su iya ɗaukan wannan ɗan wasa ko kuwa, kamar da bayanai suka tabbatar. Ban sani ba ko sai an musu karo karo ne daga nan an ɗan tura musu wani abu ƙwarai da gaske su ɗalha na ƙungiyar ta Barcelona su ɗan tara wani abu. Ina Khalid Deka na Barcelona da shi ma an daina buga wasanni, ya ɓace ya ɓata ɓat, billahi ladi ba mu san ina yake ba. Kafin ya zo ya ce an jima a saka masa Victor Roque da kullum benci yake, sai benci ya balle da shi zai zo ci gaba da babu bayani kakan wasa mai zuwa. Kai a birnin Madrid, Kylian Mbappe tare da Endrick duk an sanya su a cikin togar ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Real Madrid a shirin da suke yi a tunkaran kakar wasa mai zuwa. Mun ga sunan ɗan wasa Kylian Mbappe tare da hotonsa da kuma Endrick wanda sun shiga togar ƙungiyar ta Real Madrid duka a shafukan ƙungiyar a hukumance, duba da cewar dama ranar 30 ga watan Yuli shine ranar da kontragin duka 'yan wasan ya ƙare tare da jerin ƙungiyoyinsu. 1 ga watan Yuli kuma shine ranar da sabon kontragin ya kama tare da sabbin ƙungiyoyinsu. Kwarai ku da gaske, Madrid ana sa ran za ta ci kashi 30 na wato kuɗaɗen hotunan ɗan wasa Kylian Mbappe. Dan magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid duka sun dangana sansanin ƙungiyar domin ganin cewa musamman filin wasa domin ganin cewa sun mallaki rigar Mbappe. Kasan contract ta kama hukumanci, amma an bayyana cewa Madrid ko da wasa ba za su sayar da rigar Mbappe ba har sai an gabatar da shi. Har sai an gabatar da shi kafin su sai da wannan riga, dan suna ba da haƙuri ne yanzu wa magoya baya ma suna lallaba su domin ganin cewa sun ƙara haƙuri kafin idan an gabatar da Mbappe a ranar 16 ga watan Yulin da muke ciki, kafin a fara sai da rigunansa a birnin Madrid din kamar da bayanai suka tabbatar. To ku an banda abin ko ba ku san lambar rigan da zai saka ba kuma menene kuke zuwa ku sayi rigansa? Haba da Allah. Ku jira kawai idan lokaci ya za a zo, dan an bayyana cewa ko an cire ƙasar Faransa a gasar cin kofin Euro ko sun ma je ƙarshen wannan gasa duka ne sai ranar 16 ga watan Yuli bayan gasar da kwana 2 cur kafin ƙungiyar ta Real Madrid ta gabatar da wannan ɗan wasa kamar da bayanai suka nuna. Ana sa ran daga zaran an gabatar da shi, dan tsabaragen tsiyawai in sun zo gabatar da shi za su rufe filin wasan ne kirif ta sama dan tsabaragen wulakanci. Wannan rufe filin wasan yana damuna in gaya maka, ba wanda yake iya rufe filin wasan sa fa su. Ku ci gaba da abin da kuke so. An bayyana cewa daga zarar an rufe wannan filin wasa an gabatar da Mbappe ta sama, to daga nan kam Kylian Mbappe zai tafi domin ganin cewa an yi masa tiyata a hancinsa domin ya dinga yin numfashi yadda ya kamata. Eh, dama wannan gudun da yake in ba numfashi akwai damuwa. Yawa, ku je ku gyara masa hancinsa kawai, in ba haka ba kuma in yi wani gudun ya faɗi shikenan. Sai dai ai ta inna lillahi subhanallahi, ai ta rikicin zuwa asibiti ana hayya hayya kawai. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan mataki, mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool kafin mu karkare ta City. Saboda ƙungiyar ta Liverpool ne, duk da cewar yunkurin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United na cefanar da Anthony Gordon bai yi ba, don haka sun sauya hanyoyi sun cefanar da 'yan wasa matasa guda biyu tare da Jason Wilcox. Amma duk da haka an bayyana cewar kan ɗan wasa Anthony Gordon ya juya. Shi yanzu ya ce shi ma idan ba Liverpool ba sai ina, sai rijiya. Shine abin da ya faɗa. To saboda me? Saboda yana ganin mafarkinsa ya tashi zama gaskiya, zai dangana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da yake mafarkin murza leda, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Amma ƙungiyar ta Newcastle ta ce yanzu kan magana riga da ya ƙare. To inda tashin hankalin yake nan yanzu. Dan Arne Slot tuni rahotanni suka bayyana cewa an riga an kama atisayen shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa a ƙungiyar ta Liverpool. Kuma bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fenerbahce ƙarƙashin jagorancin Jose Mourinho fa suna zawarcin ɗan wasa Darwin Nunez. A ina ga sai dai Mourinho ne idan ya zagi Nunez nan zai daina barin dama maki. In ya zaunar da shi ya ɗuɗɗura masa a shari'a, wataƙila zai seti a daidai wannan gabar. Dan ana sa ran cewa a ranar Juma'a mai zuwa da misalin ƙarfe 11 mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din zai gana da manema labarai a hukumance a matsayin sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kai a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ko, duk da cewa United ta ja jiki kan Brentford ɗin nan, an bayyana cewa City ne yanzu ke kallonsa. Kuma suna nazarin biyan kuɗin banza da ke cikin kontraginsa. Ƙwarai ko da gaske, to su biya kawai. Su biya kuɗin baya wa ICT ne. Fam miliyan 70 kan nawa yake a idon ku? Nawa kun sai Gvardiol ma 80 da nawa. Kun sai John Stones 50 tun a shekarun baya ma kenan. Akan jima kun sai shi 20 da wani a baya. Kuɗaɗe masu kauri, kuɗaɗe masu kyau. Nathan Ake bai kai miliyan 50 ba kuwa? To wannan ba sabon abu ba ne a wajen City. Ku biya ku gwada Manchester United bambanci. Kwarai shi ne abin da ake buƙata a wannan matakin, don ƙungiyar su akwai su Mika in Abdullahi Balalawi. Kai kakan wasa ya kare, mutane da yawa sun bata. Kwarai ko da gaske, amma dai an bayyana cewar ƙungiyar ta Manchester City ana ganin idan har ta iya fito da fam miliyan 85 ta danka Newcastle United, to fa tabbas Newcastle za ta ci farar mata da wane Bruno Guimaraes.
Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Shin ɗan wasan wanda yarjejeniyar da ke cikin kontragin sa na kuɗin fansan fan miliyan 100 ya ƙare tun a watan Yunin da muka karkare, kamar da bayanai suka nuna. Kevin De Bruyne shi ma na ƙungiyar ta Manchester City, wanda kontragin sa tare da ƙungiyar saura shekara guda, ya bayyana cewar zai zauna a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a kakan wasa mai kamawa. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawa ka 100%. Sai an jima.